Za mu kashe Bello Turji. Rundunar sojojin Najeriya sun bayyana wasu matakai da za su ɗauka wajen ganin sun hallaka Bello Turji da kuma al'ummarsa. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Rundunar sojojin Najeriya sun tabbatar da hanyoyin da za su bi wajen su ga sun hallaka shugaban 'yan bindigan nan Bello Turji da kuma sauran al'ummarsa da ke yunƙurin ganin bayan arewacin Najeriya. Tun dai bayan da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, suka lashi takobin dira a yankin Sokoto da yankin Zamfara domin ganin sun kawo ƙarshen ta'addancin da ya addabi yankin arewacin Najeriya, aka fara ganin wasu nasarori, wanda ɗaya daga cikin nasarorin da aka fara gani daga dirarsu babu jimawa aka ga wasu rundunar sojojin Najeriya sun hallaka shahararren ɗan bindigan nan kuma mai gida ga Bello Turji, wato Halilu Sububu. Hakan ya kaɗa sauran 'yan bindiga sosai, musamman ma Bello Turji, yayin da ya yi hijira daga yankin da yake addabar mutane ya koma can dokar daji, wani yanki na daban, wanda aka ga ya wallafa wani bidiyo, wanda bidiyon ya nuna ƙarara tsoro a idon Bello Turji, domin ya nuna cewar ya fara neman sulhu bisa ga yadda aka ga yana maganganu a wannan bidiyo. Bidiyon dai ya karaɗe shafukan sada zumunta, kuma Bello Turji ya wallafa shi ne a shafinsu na TikTok, yayin da wani masanin tsaro shi ma ya wallafa shi a shafinsa na Facebook. Jama'a, ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku dangane da hakan.